Warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokacin. Insha Allah yau ma muna a cikin topic ɗinmu na a subject ɗinmu na Islamic Studies, a cikin topic na tajwid. Subtopic ɗinmu kuma shine "The scholars of tajwid have divided the condition for reciting ta'awuz and basmala." Malaman tajwidi sun sanya wasu ƙa'idoji guda huɗu na karanta a ta'awizi da basmala, sannan da kuma karatun sura. Na farko muna da separation. Wannan separation, it means a pause after isti'aza, basmala, before isti'aza, basmala, before start reading the sura. Ma'anar wannan shine idan ka karanta ta'awizi sai ka tsaya, sannan ka shi karanta basmala shi ma ka tsaya, sannan ka shiga cikin karatun sura. Misali: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wannan kowane da muka karanta sai da muka tsaya, ba mu haɗe ta'awizi da basmala ba, ba mu haɗe basmala da sura ba, ba mu haɗe su gaba ɗaya ba. Muka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowane idan muka karanta za mu dakata. Wannan shine condition na farko da malaman tajwidi sun ka sanya a wurin karanta ta'awizi da basmala kamin shiga cikin sura. A taƙaice kenan. Sai na number 2. Shi kuma number 2, join basmala with sura. Join basmala with sura. Here a pause. Here a pause should be. Here it should be made after isti'aza. Isti'aza. Join basmala. Number 2 ɗinmu shine join basmala with sura. Here a pause should be made after isti'aza. Na farko shine cewa za mu rarrabe tsakanin ta'awizi da basmala kamin shiga sura. To wannan number 2, ka'ida ta biyu da malaman tajwidi sun gasa a wurin karanta waɗannan ɗin shine cewa join basmala with sura. Za mu haɗe basmala da sura, za mu saki separation tsakanin ta'awizi da basmala kamin shiga sura. Misalin wannan shine: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sai mu saki separation, mu saki space ana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sai mu haɗe basmala da sura. Saɓanin na farko da za mu saki separation ne tsakanin su duka uku. To a wannan na biyu za mu join ɗin basmala da sura, mu saki separation tsakanin su da isti'aza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kun ga mun haɗe tsakaninsu. Wannan shine number 2. Sai number 3 daga cikin a ƙa'ida wanda malaman tajwidi sun ka sanya a wurin karanta su waɗannan isti'aza da basmala da sura. Number 3 shine join isti'aza. Isti'aza. Join isti'aza with basmala. Join isti'aza with basmala. Wannan shine Number uku, join ista'aza with basmala and use a space before starting the surah. Anan za mu haɗa ista'aza da basmala, mu saki separation ɗinmu da kamin shiga sura. Misali shine:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wannan shine na farko, za mu saki separation tsakanin su gaba ɗaya. Na biyu, za mu haɗe basmala da sura. Na uku kuma za mu haɗe isti'aza da basmala, sannan mu saki space ɗinmu kamin shiga cikin sura. Wannan shine condition guda uku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wannan shine. Sai condition ɗinmu na huɗu, number 4. Number 4 ɗinmu shine join three together. Join three together. A nan kuma za mu haɗe su ne gaba ɗaya guda uku. Na farko, za mu saki space ɗinmu tsakanin kowane daga ciki. Na biyu, za mu haɗe bismillah da shiga sura. Na uku, za mu haɗe ta'awizi da basmala. Condition na huɗu kuma shine sai mu haɗe su gaba ɗaya. Haɗe sai mu haɗe su wuce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Mu haɗe su gaba ɗaya. Wannan shine takaitaccen karatun darasinmu na yau. Insha Allah sai kuma a darasinmu na gaba inda za mu karanta rules of basmala between two sura, insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.